Meitu shi ma babban application ne wanda ake editing da shi. Wannan application ne wanda ake editing da shi. A kawo muku application wanda ake editing da su manyan manyan. Wannan shi ma babban application ne mai suna Meitu wanda ake yin editing da shi, wanda zaka iya editing da wannan application din. Editing da wannan application ɗin da matuƙar sauƙi, kuma sannan zaka ji daɗin yin editing da wannan application ɗin mai suna Meitu, domin shi ma yana da irin picture nashi, kuma sannan shi ma yana da irin abubuwa da yawa wanda shi ma wasu application ɗin da editing wanda muka kawo muku su ma ba su da shi. Yau kaga wannan ne home page na wannan application ɗin wanda zan fara kawo muku darasi akan wannan application ɗin. Yau da zarar ka taɓa kaga wannan menu, ka san da cewa wajen setting ne. Ga nan photo, ga nan camera da dai sauransu, ga nan da dai sauran dukkan wasu abubuwa wanda ya kasance picture nashi ne. Ga nan wannan camera, kai tsaye idan ka click a kansa zai kai ka zuwa kyamarar wayarka ne domin ya nuna maka yadda za ka iya ɗauko hoto kai ko kuma bidiyo kai editing ɗinsa. Yau wannan collage ne, wannan shine bidiyo, wannan shine hoto wanda zaka iya haɗa hotuna kamar a ce guda biyar, guda shida a waje ɗaya, ya nuna maka su a fuska guda ɗaya. Wannan shi kuma bidiyo editing ɗin shi dai shi ma shine babban amfani wannan application ɗin na editing ɗin bidiyo. Ga nan wannan bidiyo retouching da dai sauran picture picture da dama. Ga nan image, ga nan 3D, ga nan shi ma da dai sauransu. Duk zaka iya abubuwa da yawa a cikin wannan application ɗin. Kamar in ce bari in taɓa muku wannan collection ɗin don mu nuna muku yadda shi kawai yake amfani. Bari mu taɓa wannan collection ɗin. Da zarar mun taɓa wannan collection ɗin, ga nan ya nuna mana cewa za mu iya saka hotuna, kamar a ce hotuna guda daga 1 zuwa 9 za mu iya saka su, hotuna ko kuma bidiyo za mu iya saka su daga 1 zuwa 9. Bari in yi clicking akan wannan bidiyon. Yauwa, da zarar na yi clicking akan wannan bidiyon, ga nan an samu ɗaya. Yauwa, to sai in yi clicking akan wannan, ga nan an samu biyu. Sai in yi clicking akan wannan hoton. Yauwa, to yake nan bari mu bar su guda haka, mun saka guda uku. Sai in taɓa wannan start ɗin. Da zarar na taɓa start, ga nan zai yi wannan. Yauwa, zai yi redirecting ɗina zuwa inda zai mun converting ɗin nasu su kasance kamar an ce a fuska guda. Yauwa, gashi nan wajen, ga nan ya nuna muni. Bari in jira ya gama searching ɗin. Yauwa, kamar haka. Wannan kamar in ce maka kamar wannan hoto bidiyo ne. Wannan kamar photo bidiyo ne. Bari in yi saving ɗinsa kamar haka. Yauwa, da zarar na yi saving ɗinsa, ga nan zai fara saving da kansa. Yana wannan application ɗin zai fara saving da kansa. Ko kuma ga nan sauran picture picture da dama na wannan application da a ƙasa. Bari in tsayar da bidiyon ya gama converting. Yauwa, ga nan saura kaɗan ya gama converting ɗin. Ga nan saura kaɗan ya gama wannan converting ɗin. Yau gashi nan ma ya gama converting ɗin. Yau bari mu je mu duba, amma dai bari mu fara duba wannan picture ɗin na nan na ƙasan nan. Yau ga nan waje ya nuna mana saving ɗin. Ga nan, bari mu koma back. Yau wato da zarar mun komo, yau kaga dukkanin wasu picture picture da ya nuna mana na jikin wannan application ɗin, kamar in ce maka hoto ne ko bidiyo. Bari mu je mu duba shi a me ya a hoto ya je ko kuma a bidiyo ya je. Yau wannan ga nan sauran picture picture ne, ba wai bidiyo guda uku muka ɗauko ba. To ga nan ya nuna mana picture picture ɗin su ga nan. Nan za mu iya zaɓi wannan picture ɗin, za mu iya zaɓa wannan yanda dai muke so guda uku nan su kasance. Ga nan duk dai za mu iya zaɓa su. Ga nan za mu iya ma preview mu kalle shi, kamar a ce preview haka. Za mu iya zaɓa wannan wani social media mu saka, YouTube, Facebook da dai sauransu. Duk dai za mu iya zaɓa wa aina za mu saka. Ga nan template ne da wani poster da dai sauransu, duk dai za mu iya zaɓa mu saka. Yauwa, to ka gani dukkan wani picture ne wanda nan gaban Allah da zan yi muku cikakken bayani akan su. Bari ka ni mu fito daga cikin application ɗin da cewa iya wannan kawai muka nuna muku a cikin application ɗin. Bari mu shiga wannan, ko kuma in ce Explorer ɗin mu don mu duba muku, mu duba. Yauwa, bari mu shiga, mun shiga Explorer, bari mu jira ta buɗe. To shi dai wannan application ɗin na Meitu bai save ɗin wannan a matsayin bidiyo ba, ya save ɗin shi a matsayin hoto ne. Bari mu je mu dubo shi a matsayin hoto. Yauwa, bari mu ɗan yi searching ɗin hoto saboda kan mu je muna ta nema. Yauwa, bari mu shiga wannan ɓangare na hotunan wayan mu. Yauwa. Yauwa, ya mana saving ɗinsa a bidiyo ne, amma dai idan muka shiga can wajen za mu shiga cikin bidiyoyi da dama kafin mu samo sa. Yau bari mu yi clicking akai gani yanda ya maida mana shi. Ka gani? Gashi nan yanda ya maida mana shi. Yau wannan ba hoto bane ba, bidiyo ne. Ka ga yanda ya maida mana shi.
A bidiyo ya mai da shi yanda zaka iya yin, kamar in ce bidiyon na irin na TikTok haka. Yayin ya maida mana shi yanda zaka iya yin wannan bidiyon na TikTok haka. Yau ka gani yanda ya kasance bidiyon. Yau ɗin wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta kai subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkan sauran shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Kuma sannan zaka iya ziyartar wannan website ɗin namu na ibrahimtechtutor.me a kai tsaye akan Google, akan ko kuma ce akan browser ɗinka.